Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan rana kuma daidai wannan lokaci da aka saba kawo muku shirin Zauren Fiƙihu, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabijin ta New Africa TV. A wannan sati ma muna nan akan wannan shirin namu da ya gabata a sati 2 da suka wuce, wato tarbiyyan 'ya'ya a musulunci, wanda a sati 2 da suka gabata mun ji bayanai yadda mutum zai gina kanshi, rayuwan shi gaba ɗaya har ya kai zuwa ga neman aure da irin matan da zai aura, wanda kuma da yadda zai gudanar da bikin auren, wanda insha Allahu a yau za mu ji bayani ababen da ko yadda ya kamata a gudanar da rayuwa bayan aure insha Allahu ta'ala. A tare da ni akwai babban malaminmu wanda shine babban baƙonmu a kullum, wato Sheikh Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Malam, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuka san maudu'in namu, tarbiyyan 'ya'ya a musulunci, to za mu shiga cikin tarbiyyan maudu'in kai tsaye. Za mu ji bayani daga bakin malam da nassosi akan rayuwan aure. Malam, za mu so.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin kal mubtada'ati wal mushrikin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi wa habibina sallallahu alaihi wa alihi wa jami'i sahabatihi wat tabi'in ومن بعدهم بإحسان اتباع إلى يوم قيام الناس لرب العالمين يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da kannena, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, kuma zan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili mai albarka, wato filin New Africa TV, ba don komi ba sai don tattaunawa game da abin da ya shafi tarbiyyar yara a cikin addinin musulunci, wanda babban hadafin mu dama kullum dacewa da yarda Allah a cikin rayuwar mu ta yau da kullum. Idan an ce tarbiyya shine ana nufi da shi reno, wato a rene abu tun yana ɗan ƙarami ya tashi ya zama ya kai ga wata gaya. Akwai hadithi da ya zo cikin Sahihul Bukhari na cewa farkon yaro wanda aka fara haihuwa Madina lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato ya koma ya yi hijira je Madina, sahabbai ai sun bi shi da baya ɗaya bayan ɗaya sannu sannu har dai gwargwado inda aka kawo ƙarshen bakin lokacin sahabban. Tabbas sahabbai da Allah subhanahu wa ta'ala kaddarci sun yi hijira, wasu sun je ba da iyali ba amma sun yi aure can, wasu sun je kuma da iyalinsu. To farkon da yaro da aka fara haihuwa a cikin addinin musulunci cikin Madina waɗanda suka je nake nufi kamar da suka ambata, kuma wannan ko Najeriya akwai malamin da ya rubutu kamar makamancin haka, wato a Shehu Abdullahi bin Fodiye ya yi rubutu cikin wani littafi nashi mai suna Masalihul Insan al-Muta'alliqu bil Adyan wal Abdan. Maslahohin da ya kamata a wa mutum wanda ya ratayu da maslaha ta addini da maslaha ta jiki, wato tarbiyya diniya, tarbiyya jasadiyya, tarbiyyatun diniyatun wa tarbiyyatun jasadiyatun. To me ya kamata? Ala kulli halin yaro lokacin da aka haife shi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci an haife shi, babban abin da ya kamata shine a gode ma Allah. Akwai hadisai da suka zo na batun kiran sallah da iqama, wasu malamai sun ƙyale hadisan, wato sun sahaha su, kamar yadda an samu wasu suma sun taɓa wayannan hadisai. Amma hadisi kamar yadda wasu malamai kuma ke raba kafa, idan an samu wasu malamai sun da'afa shi wasu kuma sun sahaha, to zaka ga ana ƙoƙari a kawo shi tsakiya. Ina fata ana fahimta menene tsakiya tsakanin sahihi da da'ifi, hasani. To wasu haka suke kawo shi, to wasu haka sun ka bashi. Ala kulli halin ina ganin dan kaji wani malami ya sahaha hadithin, To akwai wani abin da ya dogara da shi wanda yake ganin ya kai sahihin, duk da yake ba dole kuma sai ya zan sahihin ba, da yana yiwa a samu kuma abin da ya zama rajihi shine mai hasani ne.
Haka ne.
Kamar yadda yana iya zama wani ya ce da'ifi ne, kuma sai ya ga abin da an rajihi ma hasani ne. To ina fatan muna tare sosai. Don haka yaro ana buƙatar lallai kafin ya fara jan gulma da wani tsegumi da wani sharri, ya zan alkhairi ya riga ya shiga kunnen shi. Ina fata an fahimce ni.
Na'am.
Shine kamar kiran sallah din da kuma iqama ko qul huwallahu ko wani dai abu makamancin haka, kamar yadda athar din suka zo insha Allah. To lokacin da yaro ya samu wannan tarbiyya, yana da kyau kuma a kyautata mai suna mai kyau.
Na'am.
Wato a kyautata mashi suna na ƙwarai, suna irin na addini, wanda babu tsallake iyaka ciki, babu kuma zafi, kamar ba a samu yaro suna bala'i, tashin hankali, ta kife, musiba. Me sunanka? Suna na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya canja wa mutane sunaye da dama, waɗanda ya ji sunan nasu akwai matsala, wata sunan bai dacewa da su, sai ga ya canza.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ala kulli halin wannan shine, kaga wannan ta lokacin haihuwa kenan. Lallai an haifu sai a gode ma Allah, ba laya za a rataya ko a ɗauko wani kan kolo ko kan wani, na ce kolo, wasu ba su san kolo da Hausa ba, sai dai a ce ungulu. To shi ake ce ma kolo, ko bakin wani tsuntsu ko wata kwalba mai turare da wani gashin karen ruwa ko gashin karen matudu, a yi su layu a rataya ma yaro.
Na'am. A rataya ma yaro a wuya ko a ɗaura mai a jiki.
Duk wannan kaga wannan baya cikin tsari.
Gaskiya ne.
A lokacin da ke samu juna biyu, ya ke baiwa Allah, Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci juna biyun su tsaya. Ai ke sadu da mijinki da dama baki samu juna biyun ba, sai da Allah ya ga dama sannan ya baki juna biyu. Lokacin da ke samu juna biyu kuma ke sha kunu mai zafi, ke sha fura mai yami mai tsami, ke sha lemon tsami, ke sha ruwa masu sanyi ƙwarai, miya mai yaji, duk wannan maniyan Allah na nan na tarbiyyar shi, bai bari ya narke ba.
Miya mai yaji.
Sai bayan yana cikin cikin ki kuma baki san abin da ake yi ba. Abinci dai Allah ke baku ku ci, shi ke tsara maku abincin za ku ci, shi ke tsara miki ɗanki, shi ke miki komi. Nonon ki ma da ke tsirowa na jiki, Ubangiji ta Allah ke tsirowa da shi ke tara mishi ruwan. Baki san wanda ake ruwan nonon na taruwa ba.
Haka ne.
In ma nono ya ƙi yin ruwa, wani itace ne zaki ɗebo cikin itacen da Allah yake shafa, ko wani magani daga cikin magunguna Allah ke shafa ya gyara abin. To shine kuma sai bayan an samu ɗan kuma zaki ɗauko wani abu ki sa mishi wai don gudun kada a ɗauke shi. Wannan ya jawo lokacin aka yi ta samun matsaloli kafin a gane sosai. An haifi yaro sai a sa mai bawa, wato da yaro ya an haife shi sai ya mutu, ana sake haihuwa wani sai ya mutu. To ana sake haihuwa wani sai ɗaya wata tsohuwa ana jin cewa ai yururu ya haihu, menene an ka samu? Sai a ce an samu yaro. Ce Allah a ba yaro ba, bawa na ne, na saye ga kwabo. Lokacin ana amfani da kwabo ko anini kafin mu zan mu yi wayo irin wannan, tunda mun tashi akwai anini, amma dai ba mu san yadda ake yi da shi ba. Na saya anini, sai a ce ta yanzu kan daɗa ba bawan Allah ba ne, bawan wane ne. Don haka Allah bai ɗauka shi kenan. Shi ka sa lokacin sai ga ana ta bawa, baiwa da wani iri, a banza, a juji, yashe.
Wato irin sunan nan da ake kira a ce wani bawa ko a ce baiwa.
Eh, bawa, a ce bawa. To dukkan ji bawa lokacin ɗakin su an yi taraswa. To shine ana kai gare shi sai wani sai ya saurayi ya ce na saye.
Sai shi sai ya zan bawa.
To da ya saye sai ya zan bawan shi, ba bawan Allah ba kenan, ya rige Allah. Don haka da Allah ya ce wannan sai ya ce a ai wane ya saye kenan, sai a ce a ƙyale shi.
Subhanallah.
Kaji yadda sunan bawa yake fada. Wani kuma sai a sa a juji, kai ku kai ta juji, an haihu ba mu so, ba mu so, ba mu so, sai a kai ta juji. Wato in Allah ya ji an ce ba a so, shikenan sai ya ce a kai su ma ba su so.
Shikenan sai ya rabu da ɗan. Sai ya rabu da ɗan.
Eh, wasu su sa a banza, wasu su ce a ce yashe, a ce me an ka an samu yashe, kai a yashe ta, a ya ce a yadda ita.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
To wato sai ka sa sai kaga Allah ya ƙyale su, kuma sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci sun yi daidai da wannan ba ta cikin wanda ya ɗauka ya samu ajali irin na wannan lokacin, sai ga ta rayu. Sai su ga kamar wannan sayan da suka yi shi ya kawo wannan. To amma yanzu musulunci ya ƙara ƙwari, mutane sun ƙara wayewa.
Haka ne.
Alhamdulillah, ana da kyau kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke zaɓa mutane sunaye mai kyau.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai ma sai ka yi ƙoƙari ka zaɓi ma ƴaƴayenka suna mai kyau, kamar yadda Allah ya kyautata suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka yi ƙoƙari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa bitaki fi ma ataka Allahu darul akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka, kuɗi ne, ilimi ne, ƴaƴa ne, nemi gidan lahira da su.
Na'am.
Ba dawa da mukamai kuɗin zaka kayyade ba, a'a, nemi wabtaki fi ma ataka Allahu dara al-akhirah, gidan lahira zaka nema.
Al-akhirah.
Ban nema abinci, wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta da rabonka na duniya. Je office, je shago, je gona, Je kasuwa, je duk inda zaka je wajen nema, ko wajen farauta ta kamun kifi, ko wajen farauta ta kamun dabbobin tudu, duk. Amma ka sani, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ka kyautata alaƙarka da Allah kamar da Allah ya kyautata maka, kuma ka kyautata alaƙarka ga bayan Allah kamar da Allah ya kyautata maka.
Bayanan ka
Wa
wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik.
kama ahsana Allahu ilaika, wala tabghi al-fasada fil ard, kada ka nemi banna a cikin ƙasa, wato kada ka rinka bayyana da fasadi cikin ƙasa. Kaga samar da mugun ɗa cikin al'umma ka sake shi, bayyana da fasadi ne. Kamar yaya? Lokacin da ka zo ka samu yaro ta hanyar banza, ka yi ma wata ciki ta hanyar tsallake iyaka, wani yaron baka yi mai tanadi irin yadda zai samu kula ba. Don kai kanka kana ɗaukar shi ne ma in ka ɗauka ba bisa ga yadda kake so ba. Don haka irin karatu na ƙur'ani da ya kamata ka bashi sai ya zan baka bashi ba. Irin ilimi na zamani wanda ya kamata ka bashi sai ya zan baka bashi ba. Irin tarbiyya da ya kamata ka bashi sai ya zan baka bashi ba. Ya za a yi ka zan ka cika haƙƙin yaro? Kaga wannan, Malam Ali, yana ɗaya daga cikin kurakurai.
Gaskiya.
Ni ba ma kuskuren da ya damu na kamar kuskuren Bahaushe. Wato kullum ana magana dai, ni ina ganin Bahaushe ya fi kowa matsala. Ban sani ba ko dai ina Bahaushe ne, wallahu alam.
Ka san an ce wanda kake kusa da shi kafi sanin shi.
Shine kake gani, ko ba haka ba?
Haka ne.
To wannan shine. Amma akwai ban takaici, yau ko nan in ka duba nan ƙasa sai ka ga farare suna ta karatu, amma in ka je inda mutanen mu suke sai ka ga mu mun kowa yawan haihuwa, ga sunan birjik, wani ma idanun shi da kwantsa, iyayen shi ba su wanke mai idon ba, ga yana wandon shi ba riga ba wani abu dai, haka kawai muke. Haba Bahaushe.
Amma ba karatu, yana zaune ba aikin yi, ba komai a gaba.
Ka gani? Kana ganin yanzu a nan ƙasar Sudan da Bahaushe ya tsaya ya yi karatu, ya kake zaton Bahaushe yau?
Gaskiya kam, gaskiya ne.
Da yau Bahaushe a ce ya tsaya ya yi karatu. Na shigo nan ƙasar alfaini wa sitta, Malam Ali, amma Hausawan da nake gani yau, da Bahaushe zai fashe haushi ya tsaya ya yi karatu, ai da su adda jin daɗi nan ƙasar. To amma Bahaushe ya nisanci karatu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine don haka suka kasance abin sai a hankali. Duk inda ka je ƙarƙashin kubri, in za ka ga Bahaushe, to in za ka ga mai wani yaro ya sha abin nan shalisho ya faɗi yana bacci saman ƙarƙashin gada, Bahaushe ne mafi yawa.
Ƙarƙashin gada kenan ko? Allah sarki.
Cikin 30 sai ka samu 28 don Hausawa ne, biyu ɗaya ne wasu waɗanda sun ka bi karatun Bahaushe sun ka samu matsala.
Subhanallah.
Wato kaga dai duk da haka Bahaushe ya yi ɓanna kuma ya koyar da wani.
Haka ne.
Duk inda za ka je, na'am.
To malam, wato in na fahimta kamar a cikin bayananka tun farko, yana nuna cewa shi suna da za a sa wa yaro a lokacin da aka haife shi yana tasiri kenan a wannan yaron da za a yi.
Ai tasiri abubuwa ke yi. Tasiri abubuwa ke yi. Ai Bahaushe har ya yarda da suna linzami ne.
Haka ne.
Suna linzami ne.
Haka.
Duk ana ce ma Aliyu, to in babana Aliyu ne, ni zan ga ce ma baba. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Idan aka ce wa mutum mugu, an ga to ai kun ji suna ne mugu. Ko matsala ta faru haka kurum zaka ji.
Wato ko da ya yi wani aiki na mugunta ba za a yi mamaki ba tunda sunan shi ya yi daidai da irin aikin.
A ce to ba ku lura da sunan shi, ai suka sunan shi kuke ji.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Har ma Bahaushe na cewa ƙetar gwaiwa ta ci mai ita. Me yake ne ƙetar gwaiwa? Mutum ya ɗauko mummuna abu, to shi za ta ci. In kuma ta ƙiya ta ci ɗan wani. Dama shi ne wannan matsalar. To don haka gaskiya ni abin nake kira, Malam Ali, ga musamman musulmai gaba ɗaya da Hausawa ke ɓance, wato mu ji tsoron Allah, mu ɗauki ƙwaron mataki wajen saman ma 'ya'yayenmu suna mai kyau. Bayan mun samu musu suna mai kyau kuma sai mu bi kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Misali, akwai wata mata, mata Abu Talha, wadda ɗanta baya da lafiya, jikin yayi nauyi, mijin ya je neman wani itace ko kuma wani ganye ko wani abu. Kafin ya dawo, kamar da hadithin ya nuna, hadithi ne sahihi, kafin ya dawo sai ya zan ɗan nashi ya rasu. Matat Ummu Sulaimin kenan, sai take cewa, wato mahaifiya Anas dan Malik, take cewa mutanen gidan: la yukhbiranna ahadun minkum Aba Talha bi wafati ibnihi hatta akuna ana ukhbiruhu. Kada ɗayan ku ya kuskura ya ba mijina labari in ya dawo game da rasuwar ɗan shi, sai ya zanne ce zan ba shi labari. Saboda me? Kada a firgita mata miji. Kaga mata na kirki, mace mai kula da mijinta tana son wato in ma zai dawo yana nan. Amma kai ne yanzu kana nan,
Tana cikin sai an samu ya samu kwanciyar hankali ya natsu sannan sai ta bashi labari.
ya natsu, to kai kana can kana biɗa abinci, ka dawo ka iske matar ka bata nan, tana can unguwar Larabawa tana wanke-wanke, tana roƙo, tana wani iri, ka dawo ya za ka je?
Gaskiya ba daɗi malam.
In ka dawo ta san halin da ka dawo?
Na malam.
To ɗayanka kuma da tabbari su kuma zai kula da su?
Gaskiya kam. Daga nan za a samu taɓarɓarewar tarbiyya.
Babu. Kaga wannan ba kyau.
Haka ne.
Bahaushe ya kamata mu lura.
To shine yana ɗaya daga cikin kyakkyawar kula ko da wani lokaci. Uba ya samu abinci, uwa ta tarbiyyantar. Idan yaro ya kangare, in uban ya dawo sai ta faɗa mishi, sai ya ɗauka ƙwaran mataki na wa yaron faɗa. In wani mugun aboki gare shi sai ya hana shi yawo da mugun abokin. To ita wannan matar da muke magana, lokacin da mijin na can, kafin ya dawo sai ta je ta yi wanka, ta ci ado, ta haɗa abinci, ta ƙara gyara abinci, ta share ɗaki, ta yi komi. Yana zowa ta tarbe shi. Ya kaza kaza kaza, menene menene, ya mamance ya ce ya yaro.
Mm. Tunda irin tarban da ta mai tarba ne mai kyau.
Shikenan. Irin tarbon da ta yi mishi, ga ta ci ado, kaga dole ya gama ba wata matsala kenan. Haka ake bukatan mace, ba wadda zai dawo ya iska majina ta yi mata ga yawa ga hanci, idanu duk sun kumbura, ta mammara fuskar ta, ta kwance kanta, dama kan baki kitson ƙwarai ake yi ba, ta ya mutse, ta yage zane, jikinta ƙwaurinta duk ya bushe, ga kuda, ga kwano ya an sha kunu ba, komai ya lalace ga gida.
Subhanallah.
Ya je can ya ga wasu mata tsadaddi sama hanya sun ci ado, sun yi kyau, sun ba shi shawa, sun birge shi. Ya ga ɗayan wasu yara an wanke su saman titi, ga suna ana musu yadda ya kamata, an kai su makaranta. Yana dawowa gida sai ya iska yaron shi da kwantsa cike, mata shiga ta nan idanu duk sun kumbura. Me ya faru? Ta ce ai menene menene, ai wane ne Allah ya wace kawa, shikenan. To ita wannan kawai sai ta ci ado saboda ta kwantar da hankalin mijin, ta faɗa mai labarin kwancin hankali don ya yarda da abin da Allah ya yi.
Wato wannan adon da ta ci da kwalliyan da ta ci, sabida in ya shigo ya ganta ya samu natsuwa, kada ya tunanin yaron shi da ya baro ka.
Ya samu natsuwa. Allahu akbar, kada ya zo firgici.
To malam, kafin mu kai ga ƙarshen wannan labarin, za mu ɗan je hutun rabin lokaci.
Eh. To ba lokaci ba laifi, Allah ya saka da alkhairi.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan dakata a nan zuwa hutun rabin lokaci. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku. Sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, malam ya ɗau mana bayani akan kissan Abu Talha da matan shi da ɗansu mara lafiya. To za mu so mu ji ƙarshen wannan kissa da malam ya ɗauko mana.
Malam, ka fara bayani har ka kai da inda matar tashi ta tarbe shi bayan dawowan shi, da irin kwalliya da ta yi da irin tarban da ta yi mai.
Babu shakka lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci wato ya dawo, ta tarbe shi cikin fara'a kuma ya samu natsuwa, kuma yana zuwa fa qarrabat ilaihi al'asha, sai ta kusanta mishi da abinci.
Masha Allah.
Fata'asha, ya ci abincin ya ƙoshi, ya sha ruwa. Thumma, sannan can da baya asaba min har sai ya sadu da ita, bi ma'ana ya taba ta tabawa saduwa irin ta miji da mata. Bayan sun ƙara abin da suke yi shine sai take ce mishi, ya kai mai gida, kana ganin da wasu mutane ne suka ara ma wasu mutane kayan aro na wani aiki, sai su mutanen da aka ara ma suka ƙara amfani da kayan aronsu, sai su masu wannan kayan aron suka zo suka ce suna son a ba su wannan kayan aron. Shin su wa'annan da aka ba kayan aron suna damar su hana su? Ya ce a ya za a yi haka, mutum ya baka kayan aro kuma ya jima ga hannunka, kuma ka bin nan ya zo ya ce yana so, ka ce wannan ai bai dace ba.
Gaskiya.
Ta ce to fahtasib ibnaka, ka ƙaunaci samun ladar wato rasuwar ɗanka gurin Allah subhanahu wata'ala, wato Allah ya wa ɗanka wafati.
Wato malam ta mai hikima kafin ta faɗa mai cewa bata zo kai tsaye kawai maybe ta fara kuka ta ce ɗan da Allah ya ba mu ya mai cikawa mene, sai ta mai hikima.
Ta yi mai hikima. To ta nan zaka Allah ya saka da alkhairi. Ta nan zaka gane aure ba wai ana yin shi ne don biyan buƙata ta ɗa namiji ko ɗa ɗiya mace kawai ba.
Masha Allah.
Ana yin aure ne matsayin aure ibada ce, don me annabi ya sunnanta, abin da annabi ya sunnanta ya zama ibada.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka macen da za ta yi zama aure ta sani duk wani abu na naƙasawa da za ta yi ga haƙƙin mijinta ko ga haƙƙin ɗanta, to ta naƙasa ne game da ladarta.
Gaskiya ne.
Duk wani abin da za ta yi ƙoƙari game da haƙƙin ɗanta ko haƙƙin mijinta, to ta sani ta yi ne akan kyautata sunnata, kuma ana sa mata ran ta samu lada game da wannan aiki. Don haka take idan an yi rasuwa mafi yawa wasu na ɗaukar kwanaki, shari'a ta zo ta ce in mace ce mijinta ya rasu za ta yi wata 4 da kwana 10, musamman in ba ciki gare ta ta haihu ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ana nan ana nan ana tafiya kamar haka, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga mata na wani abu, mace sai kaga kananta ya rasu, sai wata ta yi sati ba ta yi wanka ba, tana nan tana ta kaba ita ma ko babanta ya rasu.
Sallallahu alaihi wasallam. Wato kamar ta gaba kenan na ɗan uwa.
Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma ya ce ba ya halatta, la yahillu limra'atin tu'minu billahi, ba ya halatta ga duk wata mata da ta yi imani da Allah an tuhidda ala maitin ko ala mayyitin, tawa wani mamaci ta kaba, wato ta yi rashin ado akan rasuwa wani mamaci, illa ala zaujin a fauka arba'a fauka thalathati ayyamin, fiye da kwana 3, illa ala zaujin, sai dai in miji ne ya rasu wannan za ta yi wata 4 da kwana 10. Amma ko ubanta ya rasu, in dai tana da miji na aure, ta tabbatar da rashin tsaftar ta kada ya wuce kwana 3.
Kada ya wuce wannan kwana 3 ɗin.
Saboda me? Ashe kenan miji na da kima, ashe ado ga mace ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya.
Idan ko mace na ado, to lazimi ne a samu ɗanta yana da ado. Idan ko mace ta san shari'a, to lazimi ne a samu ɗanta ya san shari'a. Idan mace ta san mutunci, to lazimi ne a samu ɗanta ya san mutunci. Idan mace ta san za ta yi ta tarbi mai gidanta in ya dawo, lazimi ne yaro ya san da uban shi na da kima ƙwaran gaske, ya san irin abubuwan da ya kamata ya mishi, don karatun da ita mace ce za ta fara basuwa, ita mace ita ce za ta fara basuwa.
Gaskiya.
Yaron zai zo wani abu kafin baban ya dawo, ta faɗa mai matsayin uban da kima uban, cewa in babanka ya dawo zan gaya mishi kaza, sai ka ga ya yi saranda. Ta nan sannu sannu har ya gane. Yana isa iya koyon magana, sai ta zan kalmomin da za ta faɗi cikin gida, babu ɗan iska, babu shege, babu ɗan kaza kaza, babu kai li'annan ne, kai tsinan ne, duk kalmomin ta su kasance subhanallahi, bismillah, in ka babu wani
Wato babu a shari'a ta zage-zage barkatai.
To ita wannan matat da mijin nata, tunda an saba da takaba, kawai sai mijin ya firgita kada ya zan sun yi sabo nan, tunda ran na an yi rasuwa gashi ya sadu da ita kuma ta yi ado. Shine sai ya tashi kawai sai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa mishi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ake in baka sani mai gida sai ka tambaya, saboda ɗayan ake son awa tarbiyya.
Gaskiya.
Yana zuwa kawai sai ya ce ya rasulullahi, kaji kaji abin da ya faru, menene menene, kaza kaza kaza, amma wallahi baiwa Allah nan bata faɗa min ba, kuma har kaji wa abin da ya faru tsakanina da ita, wallahi kaji kaji. Manzo Allah murmushi ya ce shin kun sadu da junan? Eh. Ya ce to barakallahu alaikuma fi gabiri lailatikuma, Allah shi ya albarka daren gana ku da ya shuɗe ga wannan zaman da kuka yi.
Masha Allah. Masha Allah.
Ashe matan ma ta samu juna biyu.
Masha Allah.
Ana nan ciki sannu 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 sannu, zan rage kisa abin dan kada mu kawo kisa hitan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda iri.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ana nan yaron isa haihuwa. Bayan yaro ya isa haihuwa, me zai faru? Sai ko Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci an haifi yaron cikin kwanciyar hankali ba tare da an je asibiti ba. Bi ma'ana ba wani da aka kira ya zo wajen kula da ya za a yi. An haifi yaro, ana haifuwa Anas ya ce faqalat ummi, sai mamata ta ce ya Anasu, ya kai Anas, la yurdi annahu ahadun, ba wanda zai shayar da wannan yaron hatta taghduwa bihi ala rasulillah.
Masha Allah.
Sai ka je ka waye gari da shi wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da ta waye gari kawai sami sai ta bashi wasu da binne, sai ya wuce sai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yaron fa ai mamata ta haife shi kaza kaza. Dama annabi ya san kissat. Sai ce ama'ahu shay'un, ce akwai wani abu tare da shi? Ya ce tamaratun da binne ne. Haka ake yi ya ku mata. Muna magana ne akan tarbiyyar da ya kamata a wa yaro a cikin musulunci ta yadda zai tashi da kima da nishadi. Wanda shi ma wancan yaro dan Abdullahi bin Zubair, wancan yaro da aka fara haihuwa dan Asma'a, yaya Aisha, yawa shi ma dabino aka yi mishi tahniki da shi.
Wanda ka ce lokacin da manzon Allah ya hijira kenan shi aka fara haifa.
Take manzon Allah an shi dabino sallallahu alaihi wasallam ya sa ga baki ya tattauna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san dabino zaki gare shi na ƙarshe, ga lafiya ga jikin mutum.
Haka ne.
Zaka ga ko layya kai ka ci nama da in ka ci dabino ba gudawa.
Haka ne.
In kuma cikin ka yana bayi mai wuyayi kuma ka ci dabino kuma bai wuya, za ka yi shi cikin sauƙi.
Haka ne malam.
Cikin ya huta, kai ka huta, dabino ma ya huta.
Haka ne.
To wannan shi ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattauna dabino, sai ya daga haɓa shi, sai ya saka mai ya sa mishi zaƙin nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Take sai ga yaro na tsotsayar dabino, kamar yadda shi ma wancan Abdullahi bin Zubair ya yi. Hamma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dubi zuwa ga son mutanen Madina, yadda yaro dan ƙarami ma ya san amfanin dabino jiya da yake lasa. Faja'ala sabiyu yatalammas, yaron ya shiga yana tsutsa yana yawo da harshen shi haka yana sha, yana shan dabino.
Na'am.
Kaga wannan duk nan dai tun ana jarintaka ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana daga cikin abin da ya mai jikokin shi, ƴaƴan shi Al-Hasan wal Husain radiyallahu ta'ala anhuma, ranar da suka cika sati manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke musu rago, kuma ya yi umarni cewa idan an haifi ɗa namiji a yanke mai rago biyu, in kuma ɗaya mace ce a yanke mata rago guda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato ɗa namiji dai rago biyu, mace rago guda. In ga sarari, to in mutum bai da sarari kuma ba sai ya yanka ba tunda bai da wanda zai yi. Amma duk lokacin da ya samu ya sani da wannan dabba tana na ana bin shi bashi, kuma sai ya yi.
Bai da hali.
Wannan shi ya yi zama rajihi, duk da yake mu gidan malikiya wannan sunna ne, ko in ce mustahabbi ma ga wasu. Ina fata muna fahimta sosai.
Wato malam na fahimta, wato a cikin kissan nan yana nuna cewa yadda mutum zai gudanar da al'amura a lokacin da aka mai aihuwa na yaro kenan.
Eh,
Tun daga lokacin da maybe wannan dabinon da za a bashi, ko in ce ruwan dabino da za a bashi, har a kai zuwa ga sa mai suna, da yadda kuma zai ci gaba da gudanar da rayuwar ɗan shi wurin bashi tarbiyya.
Kwarai ƙwarai, shi yaron ba shakka.
Wato wannan asalin nan na farkon nan yana da tasiri a rayuwar shi nan gaba kenan.
Nan gaba, saboda me? Kaga ga kunne da ya ji magana ta alkhairi ta fara shigan mishi, ko ba haka ba?
Haka ne. Sannan kuma an bashi abu mai kyau ya ci.
Ga ciki kuma an ba shi abu mai kyau kuma ya fara ci, sannan an kai shi wajen mutumin kirki, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To wannan shi ake so.
Haka ne.
Malama suka ce wa yustahabbu da'watu ahli al-fadl lahu, ana son ma'abuta falala su yi mishi addu'a.
Na'am.
Ka haifi yaron ka sai ka sai wannan na samu yaro akramaka Allahu gashi, sai ya duba ko ya yi mishi. Kuma wannan ba ma yanzu an ka fara ba. Maryam radiyallahu, Maryam as-Siddiqa alaiha salam, mahaifiyarta lokacin da ta haife ta mai ta faru?
Maman mahaifiyar Annabi Isa kenan.
Ta ce rabbi inni wada'tuha untha, ya Allah wannan yarinya da ne maka alkawari. Kaga tun yaro na cikin ciki ake mai alwashi da buri na alkhairi. Ba wai ka zo ki zo wajen biki ki ga wata an kira wani mai jita ya zo an taru ana ta goge ana ta abin nan, an yanke shanu an yi menene ana raire ana kai Allah ya gwada Allah ware ne kaza kaza Allah ka nuna min radda za a yi ma wancan kaza ni ma in haka. Wannan aikin banza.
Gaskiya ne.
Ita wannan rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran, ya Allah ni fa na yi maka alwashin zan baka abin da ke cikin cikin nan nawa ya zan yantacce ga hidima ga ɗakin ka ya Allah. Fataqabbal minni, Allah ka karɓan min wannan abin da nake so.
Wato alwashin da ta yi tun abin da ke cikinta, tana neman Allah ya karɓar mata tun kafin ta haifi ɗan.
Tun kafin ta haife shi, saboda ta ɗauka ɗa namiji za ta haifa.
Masha Allah.
Burinta ɗan ya zama mai hidima ga masallaci, fil akhir ƙila ma ya zama Imam, tunda uban shi ma liman ne kafin ya rasu.
Na'am, na'am,
Shine me zai faru? Allah subhanahu wataala da ya kaddara ta haifa sai ya zama mace ce, kuma ga wannan lokacin mace ba ta hidima ga masallaci.
na'am.
Sai ta kuma komawa ga Allah dai, dan ba wurin boka suke zuwa ba, sabanin matayenmu na yanzu sai yan kaɗan. Shine ta sake cewa rabbi inni wada'tuha untha, ya Allah ne fa na haife ta mace.
Masha Allah.
Walaysat al-untha kazzakar, amma saboda son namiji da take sai ta ce walaysa zakaru kal untha, gashi kuma namiji ba kamar mace ba ne kenan, kamar tana nuna namiji bai iya aikin da mace ke yi.
Kal untha.
Malama sun ce wannan yana cikin aksu tashbih, ba wai Allah ne ya yi galat ba, a ita ce ta gefenta, Allah ya ba da maganan ne na yadda ita ta ce walaysa zakaru kal untha, amma kuma wa inni sammaituha Maryam, ni ɗin nan da kaina na sa mata suna Maryam. Ashe mace na damar ta ce ma mijinta wane mai a suna, a to ke me ke gani, a kai dai zaka abin nan, a to kai kaza kaza, to kai to ita me yasa ta sa ai mijin baya nan, ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
Wa inni sammaituha Maryam, amma kuma ga wani abu ya Allah, wa inni u'idhuha bika, ya Allah ni ina neman mata tsari gurinka ka kare ta, ba ita ɗaya ba fa, wa zurriyataha, har zuriyarta za ta samu, duk Allah ka kare su mina shaitanir rajimi, daga shaitan wanda yake abin jefewa daga rahama Ubangiji.
Har zurriyanta ma.
Take fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanan wa anbataha nabatan hasanan, Ubangiji ta Allah kula mata da abincin ta mai gyaran jiki. Ashe kenan a nan kuma sai mu lura shi ma wancan littafin na Sheikh Abdullahi ya ce kitabu masalihil insan al-muta'alliqi, masalihil insan al-muta'alliqa kenan ko al-muta'alliq, ko kitabu din ya zan al-muta'alliq, ko masalih din ya zan al-muta'alliqati, kitabu masalihil insan al-muta'alliqati bil adyan wal abdan. Kaga ashe tarbiyya ta akwai tarbiyya ruhiyya, tarbiyya wadda take ta ruhi, ta gyaran ruhin mutum a waje har da rayuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ma Imam Malik ya tahi cewa hadda yaro mukallafi ne sai dai da abubuwa guda biyu, bi ghairi ma wajaba wal muharrami, kamar yadda zo cikin wata alfiya Maraqi Su'ud, qad kullifa as-sabi ala alladhi itumi bi ghairi ma wajaba wal muharrami. Tabbas an wa yaro taklifi bi ghairi ma wajaba wal muharrami, da abin da ba wajibi ba kuma da haramun ba. Menene ba wajibi ba haramun ba? Mustahabbi, makruhi.
Haka ne.
Ka'ida ne yaro mukallafi ne ga ya je yayi karatun Qur'ani, a tura shi a gane ya je ko bai je ba, da zai je ya je da wuri ko bai je da wuri ba, yana da aboki ko baya da, in yana da abokin dan gidan wane, ya ɗabi'a tashi take.
Na'am.
Wannan duk aiki ne na uba da abin nan.
Wato duk wannan ayyuka ne wanda shi uba zai kula da shi. Sannan ita kuma uwa za ta kula da nata a cikin gida, uba kuma ya ringa bibiyan aiki.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Ashe kaga tarbiyya ta yaro wato abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya tsakanin uwa da uba.
Ya sanya shi tsakanin uba da uwa.
A wannan shine.
To masha Allah, malam gashi bayani yayi nisa. Da wannan za mu ɗan ƙara komawa hutun rabin lokaci kafin mu ci gaba. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kuna tare da mu, sannan kuma kun ji abin da malam ya faɗa. Allah ya ba mu daman iko da shi. Da wannan za mu tafi hutun rabin lokaci, kada ku yi nisa da akwatunan wayan talabijin naku. Sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat.
Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ji bayanai daga bakin malam yadda ake gudanar da tarbiyya na 'ya'ya tun daga kan lokacin da uwa ke da ciki har zuwa a haifi ɗa, da kuma yadda za a gudanar da sauran ababe bayan an haife shi. To malam, mun gode da wannan bayani, sannan muna roƙon Allah, Allah ya taimaka mana wurin aiki da wannan bayanan da kai mana. To malam, ina da 'yar tambaya haka nan. Wani lokacin zaka tadda bayan an haifi ɗa, ko in ce wasu gidajen zaka tarar gida ne waɗanda suna yawan sa waƙoƙi kamar a cikin rediyo ko kuma yawan kallace-kallacen ababen banza a gidan talabijin. To malam, wannan yaro kuma yana ɗan ƙarami, wannan yana tasiri a rayuwan shi wurin tarbiyyan shi?
Wallahi dole ya tasiri. Ai duk abin da yaro ya tashi yan ana yi gidansu shi zai yi. Mata sai addu'a da tsawata da kuma lallaba. Babu shakka abin da duk yaro ya tashi ciki shine, in ya tashi cikin alkhairi to shine zai koya. Ai kamar shuka ce, in kaya mata wurin ƙwarai shine. Ubangiji ta ala buga mana misali cikin Alkur'ani, ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida.
Illa nakida.
Gari ƙasa mai taki wadda in an yi ruwa ruwan tana karɓar ruwa, to yakhruju nabatuhu, tsirinta zai fitowa bi idhni rabbih. Kamar gida ne wanda ke da kirki, to duk yaron da za a shuka cikin gidan, kamar mace ce wadda a ta ƙwarai, to duk abin da za a shuka cikinta na maniyi in zai zama ɗa, to za ka ga ya hito da kyawu. Amma wallazi khabutha, bagire wanda ya lalace, kamar mace wadda ta zan fasika, ko gida wanda an mugun gida, ko gida mai mummunar tarbiyya, la yakhruju, imani ba zai hito cikin su ba illa nakida, sai wahalce.
Haka ne.
Kamar ka san in kai shuka ga fako yadda za ta hito wahalce, kamar imanin munafiki zai yadda amma sai ya sake suka. Yadda ka san mutumin kirki in ya ji aikin alkhairi zai ka yana shaɗi. To haka abubuwan suke. Ai misali ne Ubangiji ke bugawa cikin Alkur'ani na ayoyi da dama. Wadribna lakumul amsal, inna mathali wa mathala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilm kamathali ghaythin asaba ardan fakana minha ta'ifa qabilat al-ma'a فأنبتت الكلع والعشب الكثير وكان منها أجادب. So shine قبلت الماء، وفي رواية قيلت الماء، فسقوا واستقوا وأصاب أرضا وأصاب طائفة إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلاء. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce fazalika mathalu man faquha fi din wa nafa'ahu ma ba'athani Allah bihi min al-huda wal ilm.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine misali wanda ya fahimta cikin addini. Kuma aya ma Ubangiji ta Allah ya faɗa in ba abin nan cikin suratul Ra'd, anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-saylu zabadan rabiya wa mimma tuqiduna alayhi fi an-nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun Mithluhu kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil fa amma az-zabadu fayadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkusu fil ard. Haka Ubangiji ta'ala ya ambata.
Mm.
Kaga ashe kenan yana da kyau mu sani idan alkhairi ya sauka to runguma shi ake yi, kuma idan shirki ya sauka kora shi ake yi.
Mm. Haka ne.
To amma kuma idan har wani abu ya faru, kila gidan matar ta saba da sai kaɗe-kaɗe, to mijin ya yi ƙoƙari ya zo da wani abin da zai goge kaɗe-kaɗen, a yi ƙoƙari a murza karatun Ƙur'ani cikin abin don a ɓatar da shi.
Mm. Mm. Mm.
Kataballahu al-ihsana ala kulli shay'in.
Kaman akwai wani ɗan uwa haka da ya taɓa nuna mun wata yarinya ta haddace suratul Baqara, amma kuma yarinyar bata iya haɗa baƙi ba.
Eh, kawai dai sauraron da take yi dole ya sa kurun an faɗi wani abu cikin bakara tana tura gaba,
Kawai saurara da take. Ka san kuma yaro malam in ya haddace abu yana ƙarami baya mantawa da shi.
baya fita. Ka gani?
Mm.
Kana ganin mu ba mun ji waƙe-waƙe da muna yara ba, da tun tashi a ce kullum kullum cikin abin nan kake, ai da mutum ya yi karatu.
Ai gaskiya malam.
Kaga wannan shine matsaloli. Wannan dai duk gwargwado sai a yi ƙoƙari a gyara. Kaga shi wancan yaron da yake mahaifiyar shi ta yi mishi kyakkyawan tanadi, baban shi kuma ya auri uwa ƙwarai, kuma uwa ta samu mijin ƙwarai, kuma mijin ya yi tarbiyya, kuma uwa ta yi. Allah subhanahu wataala ya taimaka. Ƙarshen hadithin shi mai riwaya ya ce fara'aitu tis'ata auladin, sai da na ga ƴaƴaye guda tara qad hafizul qur'an, duk sun haddace alqur'ani, ya'ani min Abdullahi al-mauludi, ƴaƴan shi wannan jaririn ba ma shi ba, ɗaya tara wa'anda duk sun ka haddace alqur'ani cikin ƙanƙanin lokaci na rayuwarsu.
Mm. Masha Allah. Mm. Masha Allah. Shi wancan Abdullahi ibn Zubair kenan.
A'a, wannan yaron don wancan yaron kana Anas, shi wancan Abdullahi bin Zubair ake ce mishi aiko.
Eh, eh, shi wancan da aka haifa lokacin hijira kenan.
Shi ba ya zama khalifa ba, ba sai da ya hau kujerar khalifa ba shi kuma?
Eh, haka ne, haka ne, haka ne, haka ne.
Eh? Ko ba haka ba? Saboda mi? Dan gidan na Asma, dan Zubair bin al-Awwam, ai iyaka tashi abin nan.
Mm. Mm.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Jikan abokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kai, alhamdulillah. To shi ko wannan yaron da aka kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanya Anas, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya same suna Abdullahi wa sammahu Abdullahi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To Abdullahi din ne shi kanshi sai da ya yaya ɗaya guda tara, ɗayan shi guda tara maza duk sun haddace alƙur'ani, ba wanda bai haddace ba.
Masha Allah.
Wannan ba alkhairi ba?
Masha Allah.
Ashe kenan kalubalen ku ya ku iyaye maza da mata, uba ka yi ƙoƙari ka samu mata wadda ke iya ma tarbiyyar yara.
Mm.
In kuma Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci ka samu wadda ba haka ba, ka yi ƙoƙarin gyara ta. Ai ana gyara wuri.
Haka ne.
Riga na yagewa a ɗinke, wando na yagewa a ɗinke, gida na faɗuwa a tadda bango, a buge na laka, a sa na blocks masu kyau na concrete ma, a yi ma concrete, gini na concrete ko babu?
Haka ne.
Ana yi.
Ana haka.
Ana mai da zare waya don ya ƙara ƙarfi.
Haka ne.
Ana gyara aure, ana gyara makaranta, ana gyaran zuciya, ana gyaran imani, ana tajdidul iman. To wannan abin da ya kamata kenan ga iyayen yara, su kama jiki sosai su yi na haƙoƙin mi ɗiya, duk da yake haƙoƙin suna da yawa, amma muna ɗan bi ne ɗaya bayan ɗaya, sannu sannu da sauransu.
Mm.
Akwai daga cikin haƙƙin wato ɗa hawa yau akan uba bayan ya abin nan samun mishi makaranta.
Mm.
Ko makaranta sai makaranta ta zanta ƙwarai, wadda makarantar malamin ya yarda da lallai ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah.
Wato malam bayan duk waɗancan kenan. Bayan tarbiyyan da za a fara samu a gida wanda zai kuma fara samu wurin uwa.
Kwarai ƙwarai kuwa. Bayan tarbiyyar ruhiyya ta cikin gida, bayan tarbiyya ta abinci mai kyau na cikin gida. Allah ya saka da alkhairi.
To sannan sai a yi maganan makaranta kuma.
Sannan kuma to sai batun kuma tunda zai hita waje.
Ya fara tasowa kenan.
To waje akwai matsaloli da yawa.
Haka ne.
Yanzu zai hita abin nan out of control na uwar shi da na baban shi, wato wajen yawa.
Mm. Yanzu ya haɗu da mutane barkatai a waje.
Kaga tunda zai haɗu da abokanai, to sai ya zancen yana da wata uwa waje makaranta.
Mm.
Duk abin da suke ana na ana karatu kan hanya shi kafin ya zo, in ya samu wani abu ba na ƙwarai ba, uba za su ina ka samu masa ka mai da shi kaza kaza kaza.
Haka ne.
In kuma ya tashi zai je makaranta, zai je ya kwashi wasu abu, mala ya ce me yasa ka ko kaza? Ai mama ta bani, to na hana. Shikenan yana dawowa, mama malam ya hana na kaza, ya ce to na bari, ba na ƙwarai ba ne kenan. Haka sannu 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 har ya ga kanan shi ya wani abu ya buge shi ya hana, shi ma ya hana, saboda gidan an riga an yi mai good foundation, an yi mai gini na ƙwarai.
Shi ma ya hana shi abun nan da ake hana shi, shi ma sai ya ringa hana ƙanin shi. Haka ne.
Kaga haka za su tafi.
Haka ne.
To da iyaye za mu yi ƙoƙari mu kiyaye da wannan, in Allah ya da muna sa ran Ubangiji ta Allah zai rufe asirin mu kuma zai kawo mana ci gaba ba ɗan kaɗan ba, wanda kowa ya sani.
Mm.
Sayyidina Abubakar ya haifi Abdulrahman, ya haifi Aisha da wasu 'ya'ya nashi, duk mutanen kirki ne saboda gidan na ƙwarai ne.
Mm.
Sayyidina Umar ya haifi wa Hafsa, ya haifi Abdullahi bin Umar. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Usman bin Affan sun haifi 'ya'yaye, kai ba ma 'ya'ya ba, har Humrana wanda abbarantaccen bawan shi muna koyon arwala ta gefen shi. Hadisi ya zo wa an Humrana radiyallahu anhu anna Uthmana radiyallahu anhu wa an Humrana anna Uthmana radiyallahu anhu da'a bi wudu'in.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Fa afraga ala yadayhi fa kaza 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 summa fa'ala summa kaza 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 summa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man tawadda'a nahwa wudu'i hadha.
Haka ne.
Su hadda bawa in ya zauna da su sai kaga ya koma ya hip prop na yanzu karatu.
Haka ne. To malam, kamar yadda ka ɗauko magana akan karatu wurin samun mai makaranta, ka san mu a wuraren mu ko in ce a yankuna na Hausawa akwai makaranta wanda zaka ga makaranta ne wannan na Islamiyya, sannan wannan makaranta ne na boko.
Eh. Eh. Eh.
Duk da wasu suna ganin cewa ko in ce wasu suna da rauni sosai, ba su sa yaransu a makarantu na boko, gani suke yi kamar wannan karatu ne da ya zo daga wurin Turawa. So ƙarshe sai ka ga yaro bai samu bokon ba kuma bai samu islamiyyan ba. To malam, yanzu irin wannan ya za a tafiyar da su? Sannan kuma wannan makarantar na boko kamar yadda suke faɗa cewa karatu ne wanda ya zo daga wurin Turawa, kada a damu da shi. Malam, haka ɗin za mu tafi?
Kuskure ne wannan. Mutum ya ce wai ba zai sa ɗana ya karatun zamani ba, kuskure ne. Amma in ya ce ya hidda son sai yaron ya fara niƙa ƙur'ani ya fara shiga mishi, ai ya kyauta, haka ake so. Sannan ina kira kuma da babban murya. Lallai ho musulmi su sani gidan Hausawa, musamman gida 10, wai a ce Hausawa sun yadda za su yi ƙoƙari su yi wurin da za su ɗaura jaki, amma ba su wurin za su ɗaura 'ya'yansa su yi karatu ba. Wai mutum na iya zuwa ya samo ma jakin shi ciyawar da za ta ci, jakar shi ciyawar da za ta ci don kada ta mutu, kada ta hallaka, amma ya kasa samo ma ɗan shi ilimin da zai amfane shi ya gina shi. Wai a ce mutum na iya zuwa ko ina ne ya biɗo mata, amma bai iya zuwa wani wuri wai ya je ya samo mi
Malamin da zai ma ɗan shi karatu
malamin da zai karantarwa. Wai Bahaushe ya zaka zama haka don Allah? Bahaushe, shin na ji wancan na kace na Turawa ne, to shi kuma wannan nawa ne?
na Islamiyya. Wani wurin ma na Muhammadiyya ake cewa.
Bahaushe ka je ka fiɗo waya don maganganunka na yau. Bahaushe, don me ba za ka samu abin da zai sadar da alaƙa ka in ka buga zuwa lahira kai tsaye kiran kai je ba? Me yasa baka abin da za ka karɓa in ka buga kai tsaye zuwa saman bakwai ka roki Allah, Allah ya karɓa ba? Me yasa ga abubuwa nan da dama da ya kamata Bahaushe ya bi? Ko in ce musulmi, ina faɗin Bahaushe ne, a yi haƙuri ya ku jama'a, na gaya muku tun da Hausa nake magana da ita sai baki na kuma ya ce Bahaushe, amma dai ina son Hausawan gaskiya su fi kowa himmatuwa.
Kusan shirin ma ai malam da yaren Hausa ake.
Ai a ai gida ake wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabili, shi ake yi.
Haka ne. Ga wancan ayan ma ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin.
Wa anzil ashiratakal aqrabin, ka gargaɗe abokanan zama da dangi na kusa kusa. Don haka wannan shine na kusa gare ni ƙwarai su ne Hausawa.
Haka ne.
Don haka ina jin damuwa ƙwarai da abin da ke damar da Bahaushe, kamar nake jin damuwa ƙwarai ga duk abin da ke damar da ɗan uwa musulmi, ko da ba Bahaushe ba ne, ko wani irin yare ne.
Haka ne.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin. Wato dai malam, wannan dai karatun duka biyu babu wanda za a bari ciki.
Ba wanda za a bari. To ai zamanin ne sai da karatun biyu. In ka ce ba ka yin boko kai kaza kaza kaza, eh to kana da a ɗaure ka, an ɗaure ka dai kana ɗaurewa ko to ai ba ai komi ba.
Gaskiya.
Ko yaya?
Gaskiya ne.
Shin na ji ka yadda an ɗaure ka baka kira wani duk wanda ya bokon baka kiran shi? A'a, kai ko ana cewa mutum bai neman taimako, to da ka tashi ka neman shi in baka samu ba sai yaya?
Gaskiya ne.
Kila shi ma ya ce bai yi, kai ma ka ce ba kai, kowa ce bai, ina zaka?
Gaskiya.
Don haka an za su zo su ɗaure ku. Su suka iya karanta yadda suke harba bindiga su harbe ku. Su suka karanta yadda suke iya sa hankal su ɗaure ku. Su suke iya duk abubuwa sai su yi ƙoƙari su yi. Ai kawai waccan aya ce wa take fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard.
Wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Ina fata muna tare sosai.
Na'am.
Ubangiji la yuhibbu man kana khawanan kafura, ba ya so.
Masha Allah.
Subhanahu wa ta'ala. Malam Ali, kaji irin abin da ya kamata a ce iyaye suna kula da shi, kuma kai ma ina fata in ta faru gare ka ya zan kayi ƙoƙari ka himmatu da wannan insha Allah.
Insha Allah malam, za mu yi aiki da wannan.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
To malam, duka wannan neman karatu duka yana kan mahaifi kenan.
To
Shi zai je neman mai wurin da zai yi karatu, sannan kuma ya ɗauki nauyin shi ya ci gaba da kulawa da karatun nashi.
kamar dai ga irin yadda Ƙur'ani ka cewa, in ji wani mawaƙin Hausa, ko ba haka ba?
Ga irin yadda Qur'ani ke cewa, Ubangiji ta Allah ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Wal walidatu, iyaye mata, yurdi'na, su ne za su shayar da auladahunna, ƴaƴayensu, hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a, ga mai son ya ci gaba da ba yaro sashi nono har sai ya kai bakin wato border dots na shayarwa, amma ba dole sai ya kai can ba.
Tun haddin da aka yi. Haka ne.
Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Wanda aka haifan ma yaron ko yarinyar shine akan shi ne alaihi rizquhunna, ciyar da su walidatu da 'ya'yan da walidatu suka haifa.
Shi uban kenan. Shi uban kenan malam.
Shi uban kenan. Wa kiswatuhunna, amma sai shi bil ma'ruf. Ai an san na gidan gwamna, an san na gidan sanata, an san na gidan dan majalisa na binna, an san na jiha, an san na me, an san ma batalake, an san wanda sai ma yayi ban ruwa da jaki da wani iri ya ci abinci.
Haka ne.
Ko wani bil ma'ruf, gwargwado.
Kowa gwargwadon ƙarfin shi.
Kwarai, bale ma alhamdulillah Allah ya samu iyaye ƙauna game da 'ya'yansu. Zaka ga uba ya tsaya da tsohuwar riga ya sai ma ɗan shi riga mai kyau. To yanzu baba aiki ya yi ma yawa, don haka karatunka bai yi faɗi ba, amma baba da kuɗinka na da faɗi. To cikin kuɗin nan da Allah baka, wa ta gifi ma ataka Allahu darul akhirah, kira abokananka guda 10 ku haɗa kuɗi ku ɗauko malamin da zai rinka fanɗara ma ɗiyanku karatu, yana ɗanɗara musu lallausan karatu mai kyau mai daɗi, ka gani menene zai faru.
Gaskiya.
Haka ake so Malam Ali.
Kuma wani lokaci in yaro ya iya Kur'ani za ga bokon ma yana ganewa sosai sosai.
In yaro ya iya pronunciation na Alƙur'ani, ha, sa, da, ta, ƙa, ha da wani iri, da ya zo wajen kuma karatun boko za ka ji bakin shi kuma ya yi raƙwai, ya yi kyau, ya mafi na wanda bai yi karatun Ƙur'ani ba.
Gaba ɗaya zai sake.
Sakewa zai yi. To amma sai ka ga wasu sun ce ai wannan karatun boko ne, mu Allah da ya kiyashe mu, menene menene. Wai baba ashe ba taɓa ɗaure ka ba? An ɗaure ni. Wa ka kira? Ai wannan bai ne kira. To ai ka kira ɗan boko, ka kira ɗan boko, nawa ka bashi? Ai ka sani aikin banza. Ɗanka ya kamata ka ba wannan kuɗin tun wannan lokacin, ka kashe mai su can makaranta sai ya iya.
Gaskiya ne.
Kai ma sai ya taimaka ma 'yan uwanka na gefe. Amma yanzu kai ne adda kuɗin zuwa ka ce ka ba su ga lauya ya zo, wani bai da kuɗin zuwa ya an kai da kayi da sai ka taimaka ma ɗan uwanka wanda bai da kuɗi ko ba sai ya je ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine.
Gaskiya ne.
Allah ya taimaka mana.
Amin amin. To malam Allah ya sa mu dace. To malam, bayan shi ɗa ya yi karatu na boko da islamiyya, ko in ce ya ci gaba da karatun nashi hannun gaba.
Amin amin.
So yanayin yanda shi uba zai kula da shi, irin abokanan da yake mu'amala da su da kuma sauran ababen shi yanda zai yi abin nan ɗinsu. Ya za a iya gane cewa abokanan shi mutanen banza ne ko kuma ba mutanen banza ba ne ba?
Wai shi uba, wani lokaci uba shi ya san irin tarbiyyar da ya ba yaron shi. Don haka da ya ga yaron ya yi wani abu sai ya ce ba banza ba, yaron nan da wa yake yawo, su wane ne abokanan shi? Wato Yan ai da ganin wani canji kawai uba zai gane.
Yana ganin wani canji tare da shi.
Ai ka'ida ne duk irin motsin da yaro zai zan kana kallo zai gane kai tsaye.
Masha Allah. Masha Allah.
Kai da ka ga yaron ka ya zo da wani abu shikenan. Ka gane kai tsaye yaro dama ka san baya yawo, sai ka ji an ce yaron nan ya ɓaci da yawo, ya ina yake zuwa, su wane ne abokanan shi, ya kaza kaza kaza, me kai zo ina ka fito, ina ka fito, ha wance ce ta aike ni gidan su wani kaza kaza, na je ban dawo ba, shine aka ce kai je ka tambayo wance ita ta aike ne. Ce a a a a tun yaushe ni fa magi na aike shi ya sawo wurin kaza kaza, kuma yana aikin shi ya dawo, kai yanzu fa an yi awa kaza kaza, yanzu sai yanzu ya dawo. Ta kai faɗa mai inda ka je, ba bugun shi za a yi kai tsaye ba, faɗa mai inda ka je, sai an gane inda ciwon yake, a gano ya za a yi kuma a warkar da ciwon.
Wato malam yana ganin cewa wani canji ya canja cikin tarbiyyar da ya bashi, a nan wurin sai ya kira ɗan shi ya bincike shi a ina ya samu wannan ɗabi'a.
Kawai ba kurun kama shi zai ba zai ya gudu.
To malam Allah ya samu dace malam.
Allah ya sauwaka.
Gashi lokaci na ta ɗaga mana hannu, za mu dakata a nan.
Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau.
Assalam.
Kada ku manta shirin na zuwa muku ne daga wannan gidan talabijin ta New Africa TV Hausa. Za ku iya samun mu a kafafen sadarwa na zamani kamar irin su Facebook da Twitter da Instagram da sauransu. Ku dai kawai ku danna New Africa ko ku rubuta New Africa TV Hausa.
Kuma za ku iya tura saƙonnin tambayoyinku da shawarwari gaba ɗaya. A madadin ni da abokan aiki na muke cewa da ku a huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.